Kallon mu a wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin wannan nasihar da muka gabatarwa a gare ku, da fatan Allah ya sanya mata albarka, Allah ya sa mu dace da wannan ayyukan da muke a wannan wata mai albarka. Wannan wata mai albarka, masu kallon mu, wata ne fiyayye, wata ne mai wadata, wata ne shine mafi yawan Allah da yake fitar da mutane daga cikin wuta ya sa su cikin aljanna. Ya kamata muna istishari na wannan ni'ima, muna tafakkuri a wannan ni'ima, muna kallon wannan baiwar da Allah ya samu a ciki a kowane lokaci da lokaci. Kuma wannan wata mai albarka, Allah ya sanya mana ayyuka, ya tsara mana ayyukan da za mu ringa yi. Farkon aikin da za mu fara yi shine asiyam, shine asiyam kenan, siyami ga wannan wata, watan Ramadan. Me ake nufi da siyam? Siyam, in an ce siyam, ba kawai za ka hana kanka ne ba shan ruwa da cin abinci daga safe zuwa dare, ba wannan ne ba kawai. Za ka ringa siyami da harcenka, za ka ringa siyami da kunnenka. Kenan harcenka ba za ka faɗa abin da bai dace ba, ba za ka yi ƙarya ba, ba za ka faɗi ƙaular zuhur ba, ba za ka faɗi ba ayyukan da za su kama kurakurai a gare ka. Kuma za ka yi siyami ga kunnenka. Ya za ka yi wannan? Kenan ga kunne ba ka jin riba, ba ka jin namima, ba ka jin ƙarya, ba ka zuwa wajen da bai kamata ba ka je shi. Za ka dinga siyami a duk jikinka gaba ɗaya, ba kawai abinci ne ba, sha da ka hana kanka sha, ka hana kanka ci, ba wannan ne ba. Siyami a jiki ne gaba ɗaya. Don haka Allah ya nuna mana wannan, kuma Annabi Manzo sallallahu alaihi wasallama ya gabatar mana da wannan, ya ce: "Rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal atash." Kun mu zama cikin wa'annan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.